Fatima ta dinga yin wani abu kamar hauka. Suleiman ya ruga izuwa gare ta a tsorace, fuskarsa ta sauya. "Fatima, me ke faruwa? Yi min magana," yana roƙonta yana so ya kama ta. Amma Fatima ta roƙe shi da kada ya taɓa ta. "A'a, ku bar ni, ni ba zan tafi ba, dole ne sai sun kama ni." Idanuwanta suka zagaye tana ganin abubuwa ba yadda ta saba gani ba.
Voice of Sadi.
Sadi ce. Labarin amaryar da ta haukace a ranar aurenta. A wani gari mai suna garin Zaki mai cike da jama'a. Kowa yana yin rayuwarsa a wannan ƙauye cikin farin ciki da jin daɗi. Akwai wata kyakkyawar budurwa mai suna Fatima. Fatima ta kasance kyakkyawa ta farko. Tun tana ƙarama Fatima ta kasance abin alfahari ga danginta, kuma kowa a garin yana son ta yana matuƙar ƙaunarta. Fatima ta kasance fatarta chocolate ce mai santsi, idanuwanta suna ƙyalƙyali, murmushinta yana taɓa duk wanda ta yi wa. Amma duk da kyawunta, rayuwar Fatima ta kasance a cikin abubuwa masu ban mamaki da ba wanda yake iya gane su sosai. Abin da ya wuce ya kasance a cakuɗe da tashin hankali. A koda yaushe mazaje da dama ne ke neman Fatima daga cikin garin Zaki da ma garuruwa masu nisa da su da na kusa. Masu nema sukan zo da kyaututtuka na zinariya, kayan ado da alƙawarurrukan rayuwa kala-kala da kayan more rayuwa na jin daɗi. Amma Fatima ta ƙi su gaba ɗaya. Tana da wani sirri wanda yake ɓoye a cikin zuciyarta, kuma tana tsoron ta bayyana shi ga kowa. Duk da fara'arta, akwai wani ɓoyayyen baƙin ciki a idanunta wanda babu wanda ya isa ya gane shi. Daga ƙarshe Fatima ta amince ga maganar aure. Gari ya gigice, mutane suka dinga yin murna. Wani ne mai suna Suleiman, matashi ne mai tawali'u kuma mai himma, ɗan wani ƙauye ne kusa da su. Ba kamar sauran masu neman aurenta ba, Suleiman ba mai arziki ba ne kuma ba wani mai jin daɗin rayuwa ba ne da sukuni. Amma koyaushe ya kasance mutumin kirki, mai tsoron Allah, mai kuma taimako. Fatima ta yi farin ciki da shi. Gari ya cika da nishaɗi da sha'awar ganin gagarumin bikin ɗaurin auren babbar 'ya mace a garin Zaki. Ranar ɗaurin aure ya gabato, shirye-shirye sun yi nisa, gari gaba ɗaya ya taru, aka yi ta sa wa titi ado kala-kala, an yi abubuwa na bajinta, an gyara waje sosai, suna ta shirye-shiryen biki, maza kuma suna ta fafutuka domin ganin guri ya shiryu sosai. Ranar da aka ƙaddara ta kasance cikin farin ciki da murna. Washegari ɗaurin aure, Fatima ta shirya cikin atamfa mai kyau wanda aka yi shi da siliki mafi laushi wanda yake ta haskakawa da sheƙi a rana. Ƙawayenta sun kewaye ta suna rera waƙoƙin bikin aure na gargajiya, suna yin kwalliyarsu iri-iri, suna yi mata ado da kayan gwal. Murmushin Fatima ya ƙara yalwa a fuskarta, amma can sai ga hadari yana tasowa. Hannunta ta ji ya yi wani irin abu, yayin da Hajiya Rabi, wato mahaifiyarta, ta ɗora idonta a kan ‘yar tata. "Fatima ‘yata, kin yi kyau sosai, wannan ita ce ranar da na daɗe ina jira in gani a gidana, yau ga shi zan aurar da ke." Fatima ta kalli idanun mahaifiyar tata, ta yi murmushi, sai dai wani abu mai zafi a cikin ƙirjinta yana motsa mata. Tunanin da ta yi a baya ya fara mamaye zuciyarta, tunanin da take ta ƙoƙarin binnewa. Ta yi tunanin maza da dama waɗanda ta bijirewa, a yanzu kuma ga shi za ta yi aure, sai dai tana jin wani baƙon al'amari a cikin ranta. Tana tafiya ta nufi ɗaurin aure, inda Suleiman da baƙi ke jiran isowarta. Fatima ta ji sanyi a jikinta, muryoyin da ke kewaye da ita gaba ɗaya tana jin su wani iri, kamar ana jin sautin a wata duniya daban. Ta kalli Suleiman da ke tsaye a bakin ƙofa, idanuwansa cike da ƙauna da kuma soyayya. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa, ku yi min sharing da comment a dukkanin bidiyoyin da nake ɗaurawa. Na gode. Ku danna min subscribe da alamar ƙararrawa, ku yi min sharing da liking da kuma comment domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Amma tana shirin shiga cikin tantin wani abu ya faɗo mata. Fatima ta kalli abin Sai ƙarar guguwa take ji tana cika mata dodon kunnenta, wani abu wanda bata taɓa jin shi ba. Wani kuka ta saki wanda ya firgita kowa a wajen, ta dafe kanta kamar za ta yi hauka. Baƙi da dukkanin 'yan biki kowa hankalinsa ya yo kanta. Yau ga Fatima kyakkyawa cikin wani yanayi na tsanani da tashin hankali. Idanuwanta suka haska, ta fara faɗa cikin rashin sani tana furta wasu kalmomi. Fatima ta dinga yin wani abu kamar hauka. Suleiman ya ruga izuwa gare ta a tsorace, fuskarsa ta sauya. Fatima, me ke faruwa? Yi min magana, yana roƙonta yana so ya kama ta. Amma Fatima ta roƙe shi da kada ya taɓa ta. A'a, ku bar ni, ni ba zan tafi ba, dole ne sai sun kama ni. Idanuwanta suka zagaye tana ganin abubuwa ba yadda ta saba gani ba. Shiru jama'a suka yi suna kallon yadda Fatima ta ruga da gudu ta ratsa cikin dandalin ƙauye. Rigarta wadda ta yage duk ta yi dauɗa gabaki ɗaya, ta dinga janta tana ta gudu tana gujewa taron bikin. Gashinta da aka yi wa ado gaba ɗaya ya barbaje ya watsu a gadon bayanta. Wasu dattijai ne suka yi yunƙurin zuwa wajenta, amma ta girgiza musu kai akan kada su biyo ta. Suna ta tambayar ta me ke faruwa a tsorace. Waswasin jama'a ya ƙara girma suna kallon amarya ta rasa hayyacinta gaba ɗaya. Hajiya Rabi ta zube ƙasa tana kuka babu ƙaƙƙautawa, yayin da Suleiman ke tsaye ya dafe kansa yana ta tunanin mafarkin aurensa da Fatima. Fatima ta ruga da gudu ta nufi wajen ƙauye, inda wata tsohuwar rijiya take a wajen tsawon shekara da shekaru. An san wannan rijiya ta kasance ba a yin amfani da ita, sannan ana ta tunanin akwai ruhihhika da dama da suke a wannan rijiyar da abubuwa na al'ajabi da ban mamaki. Jikin wannan rijiya Fatima ta je ta tsaya tana fidda numfashi a hankali. Tun daga nesa jama'ar da suka biyo ta suka tsaya a tsorace suna kallon ta. Fatima ce tsaye a bakin rijiyar, hankalinta gabaki ɗaya baya jikinta. Fatima ta gama kallon rijiyar tamkar ta zura hannu, domin ji take kamar ana kiranta ta cikin rijiyar. Amma sai ta matsa daga jikin rijiyar ta koma bakin wani dutse ta tsaya. Nan take wata tsohuwa daga cikin taron mutanen, Kaka Mairo, ita ce babbar mace a ƙauyen kuma mafi hikima a rayuwa. Ta gane alamun abin da yake faruwa da Fatima hauka ne. Hannu ta ɗaga ta ce kowa ya tsaya. Ta je kusa da Fatima ta tsaya inda ta tambaye ta, yarinya me ke damun ki? Ki faɗa min, ni kuma zan yi miki maganin ko menene. Fatima cikin kuka take furta kalaman da bata san tana faɗa ba. Za su kama ni, za su tafi da ni, kuma ba zan iya guje musu ba. Yanzu ya zan yi? Ta ƙara fashewa da kuka. Kaka Mairo ta ɗaure fuska, ta fahimci Fatima da maganar da take yi. Tsohuwar ta matso kusa da ita, muryarta a sanyaye amma tana faɗin cewa, me kike ɓoyewa tsawon shekaru a ranki? Fatima ta durƙusa, hawaye na bin fuskarta. An min alƙawari da su tuntuni, kafin ma in san menene soyayya. Na ƙulla yarjejeniya, ban gane ba. Yanzu sun zo ne su tafi da ni, saboda ba sa so in auri wani. Kaka Mairo ta durƙusa a gefenta ta ɗora hannunta a kafaɗarta. Ba ke kaɗai ba ce Fatima, duk abin da kike yi ba a hayyacinki kike ba. Saboda haka za mu je mu yi miki magani, amma ya kamata ki fuskance mu. Shiru mutanen ƙauye suka yi suna kallon ta. A hankali tsoronsu ya koma fahimta. Sun san Fatima daban ce, amma yanzu sun gane kyawunta yana ɓoyuwa ne ta sanadiyyar wani al'amari. Duk da cewa sun fahimci akwai wata yarjejeniya da ta yi da wani ruhi mara alkhairi, wato dai shi ne a yanzu yake addabarta, kuma shi ne ya hana ta aure a baya. Kaka Mairo da taimakon wasu dattijai a gari suka kai Fatima wata bukka inda aka dinga mata addu'o'in ibada domin tsarkake ta daga wannan mummunan ruhi da yake tare da ita. Kwanaki ƙauye ya zama ana ta zama kamar na makoki, suna jiran ganin ko Fatima za ta warke. Suleiman zuciyarsa ta karaya, amma koyaushe yana bege da tsananin ƙaunar matarsa Fatima. Haka aka yi ta mata addu'o'i kala-kala. Daga ƙarshe bayan kwanaki Fatima ta buɗe idanu, haukan da yake tare da ita ya tafi. Ta kalli Suleiman, hawaye na zuba a cikin idonta, ta ce ka yi haƙuri, ta faɗa cikin raɗa, yayin da shi kuma Ya matso kusa da ita, ya yi murna ya ce mata babu komai, za mu kasance tare na har abada. Murmushi Suleiman ya yi a hankali ya ƙara matsowa kusa da ita. Ina so ki sani dukkanin wani abu da zai tunkare mu a yanzu, to tare za mu yi maganinsa. Ƙauye sun yi murna da jin labarin duk abin da ya faru a cikin bikin Fatima. Duk da cewa dai bikin an ɗaga shi, amma an ƙara ba wa Fatima dama ta biyu. Abin da ya wuce ya daina damunta a yanzu. Shi kuma Suleiman ya yi shirin zama da Fatima a kowane yanayi. Wannan duhu da yake tare da Fatima na ruhi mara kyau ya rabu da ita. Don haka garin Zaki ya koyi cewa ko da mafi kyawu a cikin mutane yakan iya gamuwa da wata jarabawa da ƙaddara mummuna. Don haka suka ci gaba da neman tsari a cikin wannan gari na garin Zaki.